Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. A last class namu dai mun duba completing the square method. So yau muna so mu duba formula method. So shi dai formula method, daga sunansa da kaji, kawai formula ne zaka using, wato quadratic formula, wasu kuma suke cewa almighty formula. So duka dai sunansa ne, da quadratic formula da almighty formula. So formula shine kamar haka. So wannan formula shine quadratic formula ko kuma almighty formula. X equals to minus b plus or minus square root b squared minus 4ac all over 2a. Sannan kuma za mu danganta wannan equation ɗin da general form na quadratic equation, wato ax squared plus bx plus c. Idan ka danganta shi da wannan, za ka ga cewa nan gurin kaga shine a, nan wajen kaga shine b, sannan wannan kuma shine c. So shine za mu fitar da values ɗinmu yanzu, sai mu sa su a cikin wato formula namu. So shine zai ba mu answer mu. So yanzu a taƙaice nan wajen a ɗinmu shine 1. Tunda babu komi ana, inda ga babu komi a gurin coefficient, to 1 ne. So yanzu nan wajen 1 ne. Sannan b ɗinmu shine 11. Sannan kuma c ɗinmu shine 18. So yanzu sai mu sa su a cikin formula namu ya ba mu answer mu. So x is equals to menene? Nan wajen kaga muna da minus b, minus 11 kenan, plus or minus square root menene b ɗinmu? Kaga 11, sai mu yi squaring nashi, minus 4ac, kaga 4 times a ɗinmu 1, c ɗinmu kuma 18, all over 2a. Me a ɗinmu? Kaga 1. So muna da 2 times 1. So bayan mun yi inputting, sai mu solve shi. So yanzu a taƙaice x ɗinmu is equals to, kaga nan muna da minus 11 plus or minus square root mai 11 square, wato 11 times 11 kenan sau biyu, kaga muna da 121, minus menene? 4 times 1 times 18, wato 4 times 18 kenan. Kaga muna da nawa? Idan baka sani ba, koma gefe ka buga abunka. So kana da 18, kana da 4. So nan gurin 4 times 8 nawa ne? Zai baka 32. Sai ka sa wannan 2 din naka, sai ka ɗau wannan 3 din naka ka kai shi nan. Sannan sai ka sake cewa 4 times 1, kaga 4, plus wannan 3 din, kana da 7. So kaga kenan answer ka 72 ne. Sai ka sa 72 ɗinka a nan, all over 2 times 1, kaga muna da 2. So a taƙaice yanzu x ɗinmu is equals to minus 11 plus or minus square root. Yanzu za mu iya subtracting ɗin waɗannan. Idan muka yi subtracting ɗinsu, zai ba mu nawa? 121 minus 72. Idan ka zo ka sa a nan, za ka yi subtracting idan ma baka sani ba in case. 1 minus 2 kaga ba zai yiwu ba, sai ka yi borrowing 1 daga nan. Yanzu shi nan ya zama 1, nan kuma ka kawo 1. So yanzu nan 11 minus 2 zai baka nawa? Zai baka 9. Nan gurin kuma yanzu ya zama 1. 1 minus 7 nawa ne? Kaga shi ma ba zai yiwu ba, sai ka borrowing 1 a nan. Yanzu nan shi ya zama 0, sai ka 1 ɗin nan. So kana da 11 kenan, da wannan 1 ɗin da ka bari a nan da 1 ɗin da ka yi borrowing. So 11 minus 2 minus 7 nawa ne? Kaga kana da 4. So a taƙaice answer ka shine 49. Sai ka kawo shi ka sa a cikin nan, all over wannan 2 ɗin naka. So yanzu x ɗinka is equals to minus 11 plus or minus menene square root ɗin 49? Kaga number da za ka yi multiplying so biyu ya baka 49, 9, 7 ne. Idan ka ce 7 times 7, kaga zai baka 49. So 7 ne square root ɗin, all over 2. So yanzu daga nan kaga answer ka ya fara fitowa. Kaga za ka yi cewa x is equals to minus 11, tun da nan plus or minus ne, kaga sai mu raba su, ɗaya mai plus kenan, over 2, or x is equals to minus 11, nan kuma minus over 2, ɗaya mai plus, ɗaya mai minus. So wannan shine zai ba mu answer mu. So x is equals to 11 plus 7 nawa ne? Kamar ka ce 7 minus 11 ne. Kana da nawa? Kana da minus 4 over 2, or x is equals to nan fa minus 11 minus 7, kaga shi kuma minus 18 ne, over 2. So a taƙaice x mu nawa ne? X is equals to, kaga nan 4 divided by 2, ka kasa huɗu gida biyu, kaga zai baka 2, minus 2, or x ɗinmu is equals to me? 18 divided by 2, kaga minus 9. So wannan su ne value of x ɗinmu using formula method. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.